Mun tashi a garin Abuja yau, yanayi ya yi kyau, ana lumshi, babu rana, babu wata hayaniya. Mutane kuma sun fito suna motsa jiki. Kuna gani kamar haka. Waɗanda suka san ba sa aikin ƙarfi kuma suna ɗan jan kitse, suna cin su nama da kayan daɗi, to ya kamata su riƙa fitowa suna motsa jiki. Zai yi daɗi kullum da safe ƙarfe 6 bayan ka gama sallah, in kai musulmi ne, ka bar gida ka zo wurin motsa jiki. Ga mutane nan daban-daban muna gani sun fito, waɗannan masu gudu ne waɗanda ake ce ma long distance runners. Gashi nan sun gama gudu sun dawo suna ɗan hutawa. Sun tashi kuma suna buga ƙwallo kamar yadda kuke gani. A ko da yaushe motsa jiki yana da amfani. Wasu sun ɗauki motsa jiki a cewar abu ne da kake yi don ka zubar da jiki ka rame. Amma ba a nan kawai ya tsaya ba. Motsa jiki na narkar da kitse da ya ma mutum yawa. Motsa jiki na baka tsarin jiki mai kyau. Motsa jiki na baka lafiya. Motsa jiki na sa ka iya motsa gaɓoɓinka. Shi yasa kuka ga kamar musulmi, sallah ita kanta motsa jiki ne. Za ka ga idan kana yi kana karya gaɓoɓinka, kowace gaɓa sai ta motsa. To Allah da ikonsa tun ma kafin mu zo duniya ya mana wannan tsari na motsa jiki. So yana da kyau mutum ya riƙa motsa jiki a kowane lokaci. Ku kasance tare da Queen Amina TV, a ko da yaushe za mu riƙa kawo muku abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma insha Allahu. Kamar da kuke gani dai, nan barikin sojoji ne a nan birnin tarayya Abuja, Najeriya. Sai anjima.